Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق.
In ko su sun suka zo shi a ba su.
خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
To jazakallahu khairal jaza. Allah ya saka masa, Allah ya sa ya kare lafiya. Na ce muku watansa 2 kenan da aka kawo shi, yanzu yana da hizibi 1 da rabi, za shi hizibi 2. In Allah ya so ya yarda kuma, tun da niyyan baban kenan shi Allah ya anin bashi. Na yi muku magana cewa abin da ya sa na zo da yaro ya iya ainihin hanyar da ake bi ana hadda Kur'ani kamar ba yaro kankani ba. To shi sa bayin Allah, baiwa ne Allah ke ba wanda ya ga dama, kuma za a ainihin karkare lafiya. Sai na kira muku wani kuma. Na'am, wa zai zo kuma? Kamar ya zo ko? Na'am, kirika kirika binka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآيات لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه. ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
ما شاء الله عليك. الله أكبر.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
الله أكبر. Allahu akbar. Masha Allah alaik. Sadaqallahu alazim. Jazakallahu khair. Allah ya saka, Allah ya saka kare lafiya. Kamar da na baku labari, muna ƙauna nan zuwa shekara da rabi ya gama ainihin Qur'aninsa insha Allah. Suratu Saba ya karanta mana nan insha Allah ta'ala, don ya ba ainihin one third kenan na Qur'ani insha Allah baya. Shi yasa Allah ya masa mubaraka, Allah sa ya kare lafiya.
Shi ma mai passport America.
Ya ƙwarai kuwa, yaron New York kenan. To, Imamu Fulanawa. Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك، والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم، والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا، فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت: من أنبأك هذا؟ قال: نبأني العليم الخبير.
Hasbuk.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Allah akbar.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Hasbuk, jazakallahu khair, masha Allah alaik. Allah ya saka, Allah ya maka muwafaka insha Allah ta'ala. Sun kare ku auto, masha Allah. Bayan Allah, banda shi na farko, yaran ga duka tun da aka fara azumi ba wanda ya sha. Suna ta azumi. Kai bal ma sun yi azumi cikin Sha'abanin da ni ban iya na yi irin shi ba. Inda an bar su da sun yi. Kuma tun da suka zo suka fara karatu, sallan asuba, sallan jam'i ko rana dai bai taba wuce su ba. Kaga wannan fadala ne, radan duka yana komawa ga kai baba. Ya yi boko, ya yi larabci, Ya haddace Kur'ani, ya bautaci Allah, ya kuma zamo mutum ya san na gaban shi. Ashe lalle kan in an samu haka, to shugabancin gobe, in dai muna da irin waɗanga yara a ko'ina, wallahi musulunci ta samu sauƙi. Tama in dai ba shi aka samu ba, a kai sati 3 kwana kaza ba yi sallah ba, akwai tausayi. Shi yasa wani addu'an da ya danganci sallah ne, ko ya danganci kusfa ne, ko ya danganci wurin kwanciya ne, yaran ga su yi maka shi birjik a lokacin da kai baka taba tunanin shi ba. Matukar kuma bai balaga ba, to ababa da yake aikatawa duka kai mahaifi kai abin ke zuwa ma. Har ranar da Allah zai sa shi ma ya balaga a buɗe masa fayil. Shi yasa sallan asuban da zai yi misali mai kyau, she kai baka samu irin shi ba, she a bar kai naka sallan ne zamo nafila, she na dankan nan ya sai masa yin naka. In baka son wannan mai kake buƙata tun nan duniya kenan. Sa'an nan in kiyama ta yi, kai baban da danka ya haddace Kur'ani, da an tashi kiyauma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce za sa maka ainihin hulla na zinariya. Shi san kaga mutum na tafiya ya fita kabari za shi da hulla na zinariya, to ka tabbatar dansa sun haddace Kur'ani ne a nan duniya. To idan an sa maka hulla, shin an bar riga ba sama? An bar wando ba sama? Ka taba ga an sa hulla ba riga? Ai kan malamin Zambil ya dora hulla, she da ya sa jallabiya, she da ya kawo fatakari ya dora, sa'an nan ya kawo hulla. Ashe kamar ana ce mana za mu tashi mu duka sirara ne, amma wayanda za a fara sa musu anin tufafi su ne waɗanda yaransu suka haddace Kur'ani. Allah ka yi mana wannan baiwa, Allah ka yi mana wannan baiwa, Allah ka sa mu dace da haka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Masha Allah, jazakallahu khair.
قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Tafiyanka, na ji kana da wasu abiyatin da kake karantawa game da ilimi, yana kayatarwa sosai. Ina son ka karanta mini shi, in doki in sallami al'umma da shi. Domin ilimi da shi sahabbai suka mallaki duniya, da shi musulunci ya mallaki duniya. Annabi da sahabbansa cikin 40 years ba su mutu sun kare ba, she da suka mallaki two-third na duniya gaba daya ta zama musulunci, kuma da ilimi ne. Amma yau mu Allah ya jarabce mu da matasa da ba su son neman ilimi sam. Kowa na neman shortcut ne kurum, ya zamo mai kudi, ya zamo mawadaci, bukatansa na biya. To ilimin ba mu damu da shi ba. Ya za mu yi mu anin tashi, mu anin doko abin da na namu ne, yanzu abin ta rashe mu. Shi yasa wannan abuyati da yake karantawa, in na ji yana karantawa yana burge ni, balle irin zama na matasa haka, ina jin daɗi in ji shi, in ya so ku ji shi, mu yi bayani kai sama gwargwado don lokaci ta wuce, sa'an nan mu sallame juna. Na'am. أيا طالب العلم.
أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم، ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم، وصاحب نبيلا ولا تكثرن فكم مكثر يا أخي الحرم، وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم. رأيت العلوم وأصحابها لدى كل ذي فطرة تحترم، فإن رمت يا صاحبي رفعة بدنيا وأخرى فلذ بالقلم، وأخلص لربك واعمل بما علمت وإن تلقى فيه الألم، وصابر وثابر ولا تكسلن، فإن الهموم بقدر الهمم.
Jazakallahu khair, masha Allah, tabarakallah. Waɗanga maganganu ba lokaci a maka ji. Ya ce, أيا طالب العلم قم لا تنم. Ya kai mai neman ilimi, yake son ya samu ilimi wadatacciya da za ta kai shi labarin duniya da kiyama, qum, ka tashi, la tanam, ka bar kwana. Neman ilimi da yawan barci bai yi. Ya kamata ka bar kwana sam. Shi sa magabatan kwarai sukan iya yin alwala na sallar lisha, da shi za su yi sallar safiya. Mai yasa? Domin bai kwana. Imamu Shafi'i da Ibn Kathir da sauran malamai haka yake kwanciya cikin seconds, she tashi, she yi rubutu, she kuma kwanta, ya tashi, she yi rubutu. Wani cikin dare daya littafin da yake bugawa ya buga rabi, bai yi kwana ba. To shi sa bai yi ka nemi ilimi da yawan kwana. Cikin bayaninsa she ya ce, in kana son rif'a, daukaka, ya ce faluz bil qalam, ka doki alkalami ya zama maka aboki. Duk ilimi da ake rubutawa da shi, to in dai kana iya rubutu, to wannan rubutun nan shi ya daukaka ka a duniya. Duk wani danjin ilimi, ashe neman ilimi dole ne. Yaranmu da kanninmu da ke yawo titunan nan suna kai suna kawowa, wallahi inda za a kama waninsu a aje, za ka ga wani abin da Allah ya bashi na hikima, za ka yi mamaki. Tun da makafu ya iya haddace Kur'ani, wanda bai da lafiya in yana magana ba ka ji, amma ya haddace Kur'ani, ashe mu masu lafiya dai sauki ne. Shi yasa bawan Allah shi ya ci gaba yana ce mana, ya ku al'umman musulmai, ya gani mutane da dama wayanda ba kowa ba, amma ilimi ya bar sun zamo shugabannin al'umman duniya. Asali su ba kowa ba ne. Ra'aitul uluma wa ashabaha. Na gan ilimi da mazowan ilimi wayanda she ba kowa ba ne a nan ma Madina. Amma ilimi ya sa yanzu sun zamo kowa.
Za su zamo shugabanni kuma na al'umma daban-daban. Ashe lalle kan neman ilimi babban abu ne. Shi ya kare da maganansa na karshe, ya ce ya kai mai neman ilimi, ya kamata ka riki hakuri, don hanyar neman ilimi wahalan shi ya yi yawa. Shi sa iyaye kurka da muke haifan, mu bar su nemi ilimin da mu ba mu iya mun nemi ba, mu kashe kudi kai, mu bar kwana bisa kan manyan gadade da anin manyan fankuna da air condition, mu kwana cikin zufa da wahala, ya so mu doki kudaden nan mu duba yara. Wallahi ba investment da ya kai ka anin sa kudi cikin yaro ba shi. Wani gida da kake ginawa duka sunan shi shirme, wani motoci da ka sayi duka wahala ne, amma in dai arzikinka ya shiga cikin yaro, to shakka babu baka jimawa duniya, kai da kanka zaka ga alaman shi. Shi yasa bayin Allah, a yi kokari a bari ilimi ya zamo abin nema. Annabi na cikin talauci sosai, amma da aka kama riban yakin Badar, ga arna an zo da su, Annabi ya ce kowa ya zo fanshi nashi. Inda aka zo za a yi fansa, wanda bai da kudi duka cikin arnan, sha Annabi ya ce to tun da kuna da ilimi, ku saura ku karantar da yaran sahabbai har su nuna cikin ilimi. In suka nuna muka jaraba sun yi ilimi, shi mu bar ku tefiri. Ashe ilimi abin nema ne, abin a kashe mata kudi ne, abin a sa komar ne don a iya a kai karshe da shi. Allah ya taimaka mana, Allah sa mu dace.